Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma 'yan kasuwa. A yau mun samu bakuncin shahararren mawaƙin nan kuma sananne wanda aka fi sani da
Isa Ayagi.
Assalamu alaikum jama'a. To, za mu zo mu ci takaitaccen tarihin wane ne shahararren mawaƙin nan Isa Ayagi.
To, a taƙaice tarihi na shine, cikakken sunana shine Isa Aliyu Abubakar, kuma an haife ni a nan jihar Kano a ƙaramar hukumar Dala, kuma na yi makarantar Islamiyya ta Ɗariƙul Huda Islamiyya, na yi makarantun allo da dama irin su makarantar Sharif Bala da irin makarantun su Malam Usman Dandali da wanda ba a rasa ba da sauransu ne. Sannan kuma na yi Waro Special Primary da ke a Aisami, sannan na tafi Gwale na yi JSS da SS a nan junior kenan da junior da senior secondary a Warure, a nan Warure, makarantar Warure, JSS Warure da take Gwale. Sannan daga nan na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, nan ma aka dan taba abin da ya samu. So wannan shine takaitaccen tarihi na.
Masha Allah. To, za mu so mu ji ta yaya mawaƙi ya tsinci kanshi a irin wannan harkar ta sana'ar waƙa.
To, da farko dai kaddara ce. Ita ce take leading kowanne irin ɗan adam. Dama Allah ya rubuta maka kaddarar ka ga abin da za ka zama. So, amma ba da bayan haka kuma sila shine makarantun Islamiyya gaskiya. A makarantun Islamiyya da muka taso, musamman mu 'yan cikin gari, makarantu ne na 'yan ɗariƙu da sauransu. Ana yi, ana maulidi, ana 'yan kasidu da sauransu. To, muna ganin musu suna yi har muka zo ma abin ya burge mu, muka ce ya kamata mu dinga gwadawa tun muna ɗalibai. Irin muka zo muna ɗaliban dai, amma dai muna malamai haka, muna ɗan samu ana cewa mu ma mu rubuta kasidu. To, daga wannan kasidun ne har aka zo inda ake.
To, shi ne aka tsinci
kai. Eh, aka tsinci kai, gaskiya ne.
Ka taɓa faɗawa soyayya da wata da kai wa waƙa?
Eh, to, ni dai gaskiya ba a ce an rasa ba gaskiya. Akwai wata da na taɓa yi wa waƙa. A kusan ni waƙoƙi na gaskiya ina zaɓen mata haka, duk irin sunan da ya mun, ba sai na yi soyayya da mace ba, irin su Maryama, su Firdausi, su Bilkisu, su ga sunan sunaye daban-daban. Kawai suna ya burge ni kawai ina masa. Sai dai daga baya irin in masu sunan sun ji, wata sai ta zo ta ji abun kamar ya zo daidai, an yi an menene, an faɗuwa ta zo daidai da zama yau, wato sai a dan yi soyayya kuma sai a dan ajiye, kuma daga baya in Allah bai yi za a ta zarce ba.
Masha Allah. Shin ka taɓa rubuta wani labari da aka yi fim da shi?
Eh, gaskiya na taɓa yi, irin wajejen 2007 akwai wani waƙa da na taɓa yi, sunanta Wakilcin So. To, a wannan lokacin waƙar na rubuta labari ne, ƙirƙirarren labari akan irin soyayya, sai aka ɗauke shi aka rubuta labari da shi ya zama fim, kuma aka yi fim ɗin da shi. A lokacin ina jin ko Zahraddeen Sani ne ya hau da Aisha Tsamiya lokacin tana farko farko.
Me yake bambanta waƙar ka da sauran mawaƙa da an ji an san wannan kawai kai kai ta fita daban da sauran mawaƙa, me yake bambantawa?
To, gaskiya tunda muna da yawa, mun kuma 2000. To, abin da yake bambanta ne da saura, ba zan ce na fi saura ba, to amma an ce kowanne ice da nasa hayaki. Ni gaskiya ina salon waƙar da ya shafi irin salon waƙa na yana tafiya salon Larabawa ne, kuma Larabawan na Sudanis haka. Yauwa, na fi son waƙoƙi masu sanyaya zuciya haka, masu sanyi, ba masu kiɗa dididididid da yawa ba. Yauwa, na farko kenan. Sannan na biyu, da irin misalan da nake bayarwa a waƙa, gaskiya yana shan bamban da irin sauran mawaƙa. Abu sakamakon a ce irin ina son ki kina so na, irin mai a'a, ni na fi ɗauko misalai akan soyayya na bayar, yauwa.
Kamar labari.
Yauwa, na.
To, me yasa yanzu ba a fiye ganin ku da Hamisu Breaker ba bayan da an san tare kuke?
Ana yawan yi min wannan tambayar. To, shi ita zamantakewar rayuwa, kukan tasowa ma mutum a unguwa ɗaya ko kai gidan kuma ɗaya ma, ta iya yiwuwa Hassan da Usaini ne, yan biyu ne ku. To amma buƙata ta rayuwa ko neman arziki sai ya raba ku. Wataƙila wannan yana Ibadan, wannan yana Sokoto. To, ana irin wannan, amma ba wata matsala gaskiya.
Kuna nan lafiya.
Eh, muna nan lafiya, kawai dai aiki ne, yawa, kowa da yawa, wannan yayi nan, wannan yayi nan.
Akwai wasu kalmomi da kake amfani da su na yau da gobe a cikin waƙar ka. Ko kana da wata matsala ne da abokanan sana'arka kamar mawaƙa?
To, magana ta gaskiya shine da yawan mutane ba sa gane cewa waƙa sai ta haɗa cikakken mawaƙi, sai ya yi habaici, sai ya yi azanci, sai ya yi soyayya, ya yi yabo, kuma ya yi zagi. To amma abin da ni na fi ɗauka a ciki shine azanci. Ina gina waƙata ne akan azanci.
Na magana.
Yawwa, na magana. So sau tari wani lokacin sai a kasa bambance menene habaici, menene azanci, sai a ɗauka kamar a'a, matsala ce kai da wani. Ni kuma a yauwa, ni ko kwata kwata ba haka bane. Kawai da ina so in ɗabbaka kalmar Hausa ne, in zaƙulo wasu abubuwa wanda yau da gobe ba a fiye amfani da su wani in kawo su. Yauwa, shine.
Kenan azanci ne ba?
Eh, ba habaici ba.